Ayyukan nasu. A sa'an nan an samu daga cikin musulmai da yawa wanda yake za su dunga tashi suna addu'a, suna roƙon Allah maɗaukin sarki, babu wani mai jin sautin su sai dai kawai tsakaninsu da ubangijinsu wanda suke gaya ma bukatunsu. Saboda wannan ko saboda faɗan Allah maɗaukin sarki da ya ce, ku bauta ma ubangijin kuna masu ƙanƙan da kai da kuma masu ɓoyewa, domin baya son mutane masu wato ƙetare iyaka. Sa'an nan domin bawa da Allah maɗaukin sarki ya ambata kuma ya yarda da shi, ma'ana Zakariya, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce a lokacin da ya kirayi a ubangijinsa addu'a a ɓoye a fake, babu wanda ya sani. Kun ga sanadiyan haka Allah ya karɓi ibadansa. Sa'an nan an samu daga cikin magabata wanda ake cewa Aliyu bin Hussein, lokacin da ya rasu aka zo ana masa wanka, sai aka ga a bayansa wasu tabbai na baki, nan yayi baki, nan yayi baki, nan yayi baki. Sai suna tambayar junansu me ya kawo haka. Sai suka samu labarin cewa ai buhunna ne na abinci da yake ɗauka cikin dare yana bi gida-gida na fakirai yana bayarwa, babu wanda ya sani. Sa'an nan Ibnu Aisha ya ce ya ji babansa yana faɗa cewa mutanen Madina ba su rasa samun sadaka ta sirri ta ɓoye ba har sai bayan da Ali bin Hussein ya rasu. Ma'ana talakawa suna ta samu, a ta kai musu, a ta kai musu, wake kaiwa Allah kaɗai ya sani. Sai da wannan bawa Allah ya rasu suka san cewa abun ya yanke, sa'an nan suka fahimci cewa shine ke yi. Allah maɗaukin sarki ya kyautata ayyukanmu. Imam Malik, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yake cewa duk wanda yake son Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa zuciyarsa, ma'ana ya samu imani na ƙwarai kuma ya kuɓuta daga tsananin mutuwa da kuma wato tsoro na tashi alkiyama, to ya zama cewa mafi yawan ayyukansa su zama a ɓoye fiye da wanda yake yi a bayyane, sai dai aikin da ya zama dole kamar zuwa sallah ɗin nan da sauransu. Sa'an nan aiki na ɓoye ya fi soyuwa ga su magabatanmu, saboda sun kasance suna son ya zama cewa mutum akwai wasu ayyuka waɗanda yake a ɓoyensa babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki a gaje mu. Ya ku musulmi, ku aikata ayyuka, ku sani cewa ayyuka na ɓoye wanda bawa yake yi, wanda ba wanda ya san sai Allah, suna da falala mai yawa kuma suna da lada mai yawa, kuma suna daga cikin dalilan da ke sa Allah ya yarda da mutum kuma ya zama ya yi sanadiyan shigan shi aljanna. A cikin littafin Imam Muslim, wato Sahih Muslim, ma'aikin Allah sa an rawaito hadisi inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah maɗaukin sarki yana ƙauna, yana son irin bawa wanda yake mai tsoron Allah, wanda yake mawadaci, sa'an nan mai ɓoye ayyukansa, wanda yake harkan shi kawai ya fuskanta, baya da buƙatar ma wani ya san cewa ga abin da yake, balle ma har ya ta shiga cikin abin nan cikin ayyukansu. A cikin littafin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wasu nau'in mutane guda bakwai wanda yake ce za su kasance a ƙarƙashin inuwar Allah maɗaukin sarki ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikinsu sai ya ambaci mutumin da ya bayar da sadaka da hannunsa na dama, hatta hannunsa na hagu bai san abin da hannun na dama ya bayar ba, ma'ana ya ɓoye ba ma wanda ya san ya bayar. Sa'an nan da mutumin da ya zauna shi kadai babu kowa, ya tuna Allah maɗaukin sarki da laifukan da ya yi, sa'an nan kawai ya fashe da kuka saboda tunanin me zai faru a ran tashin alkiyama. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya zo a cikin wani hadisi mai tsawo wanda a takaicensa shine cewa Anas dan Malik, Allah maɗaukin sarki ya da su, yake cewa wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanzu nan wani mutum daga cikin aljanna zai zo ya wuce a nan wurin. Suna nan kawai sai suka ga wani mutum daga cikin mutanen al'ansar, mutanen Madina, ya taho yana riƙe da takalminsa, gemun sai na ɗiga da ruwa, misali yayi alwala. Sa'an nan gobe ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaitawa ya ce a yanzu nan wani mutum daga cikin aljanna zai zo ya wuce a nan. Wannan mutumin da ya wuce jiya ya zo ya sake wucewa. A rana ta uku ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaitawa, wannan mutumin ya sake zuwa shine ya wuce. Wannan abun ya bai wa sahabbai mamaki. Sai wanda daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Amr bin al-As, bayan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya ce to ni kau sai na bi mutumin nan in ga ayyukan da yake yi.
Sai ya tafi ya ce masa, bawan Allah, ina da matsala tsakanina da mahaifina, saboda haka na yi alkawarin sai bayan kwana 3 zan shiga a wurinsa, don haka nan ka taimaka ka karɓi bakunci na tsawon kwana 3. Ya ce babu laifi. Ya je ya kwana da shi kwana 3. Ya ce ban ga yana yawaita wasu nafiloli ba, ban ga yana yawaita wasu ayyuka ba, sai dai kawai idan ya tashi ya yi alwala, ya wasu azkar, sa'an nan ya koma ya kwanta, har na rena ma irin ayyukan da yake yi. A kwana na 3 na ban kwana da shi, na ce to gaskiya al'amari ba ni da wata matsala tsakanina da mahaifina, iyaka ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har sau 3, kwana 1, 2, 3, kuma kai ka zo ka wuce. Saboda haka na zo domin in ga wani aiki kake wanda ya sa ka samu wannan ɗaukaka. Sai ya ce masa ai babu wani aiki da nake sai wannan abin da ka gani. Shikenan Abdullahi ya juya. Bayan ya juya zai tafi sai ya ce dawo. Ya ce masa babu abin da nake yi fiye da wannan, sai dai ƙari akan haka, ni har abada ban taɓa kwana da jin ƙaiƙayi ko wani ƙulli dangane da wani musulmi ba, ba na hasadan kowa, kuma sa'an nan ban hasadan wani daga cikin mutane akan abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Sai Abdullahi ya ce to wannan fa shine ya kai ka wannan ɗabi'an, shine wanda kuma ba ma iya. Kun ga kenan babu wanda ya san yana da wannan ɗabi'an sai wane? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yanzu za ka ga musulmi yana jin haushin wannan, yana jin haushin wannan, gashi kuma ba zai iya rabuwa, ba zai iya raba shi da wannan ni'imar da yake jin haushi ba. Saboda haka sai ka ga mutum ya kamu da hawan jini, ya kamu da hawan aljanu ma sai mutum ya kamu da shi. Allah ya tsare mu. Bayan haka ya ku musulmi mu sani cewa lallai fuskantar Allah maɗaukin sarki a ɓoye ta hanyar miyagun ayyuka da kyakketa alfarman dokokin Allah maɗaukin sarki yana gadar wa mutum hasara ta duniya da ta lahira. A wani hadisi da al-Imam Albani ya hassana, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce, daga Thauban, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi na san wasu mutane daga cikin al'ummata wanda ranar tashin alkiyama za su zo da manya-manyan ayyuka kamar duwatsun Tahama. Ba mu da irin waɗannan manya-manyan duwatsun a nan wurin. Ya ce za su zo da kyawawan ayyuka, ladan ayyuka kamar manya-manyan abin nan duwatsu, amma da ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya tankaɗar da su kamar ƙura, ya sheƙar da wannan aikin, babu ladan kuma ba za su samu tasirinsa ba. Sai sahabbai suka ji tsoro. Sai Tauba ne ce ya manzan Allah, ka sifata mana waɗannan mutane, ya manzan Allah, ka gaya mana sifofinsu domin kar mu kasance daga cikinsu alhali ba mu sani ba. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane ‘yan uwanku ne, kuma suna da fata ko kuma yare irin naku, kuma suna yin ayyuka na ibada kamar yadda kuke yi. Sai dai abin da ya haddasa masu wannan bala'in shine idan suka keɓe ba mai ganin su, to sai su dinga kyakketa dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka gani kenan idan mutum ya ga cewa ba zai iya yin kaza a cikin mutane ba, amma in ya keɓe zai yi abin da ya ga dama, to ya sani cewa ya ji tsoron saduwa da irin wannan mummunan yanayin wanda yake a ranar tashin alkiyama Allah maɗaukin sarki ya tarwatsar da ayyukansa, ya zama cewa ya wayi gari daga cikin masu asara. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nisanta mu daga riya, kuma ya albarkace mu da yin kyawawan ayyuka a ɓoye, alhali ma babu wanda ya sani in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba.